أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. A yau 23 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1440, wanda kuma yake daidai da 2 ga watan 11 shekarar miladiya ta 2018. A wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke cikin tafsirin Suratul Baqara, wanda wannan shine majalisi na 152, sannan kuma za mu tashi daga kan aya ta 208. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, udkhulu fis silmi kaffa, ku shiga cikin addinin musulunci gaba ɗayansa, wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada kuma ku bi hanyoyin shaitan, innahu lakum aduwwun mubin, lalle shi maƙiyi ne gare ku kuma mai bayyana ƙiyayya. Fa in zalaltum, to idan kuka zame kuka kauce wa hanya, min ba'di ma ja'atkumul bayyinat, bayan hujjoji bayyanannu sun zo muku, fa'lamu anna Allaha azizun hakim, to fa ku sani lalle Allah mabuwayi ne kuma mai hikima. A wannan aya Ubangiji subhanahu wata'ala bayan yayi magana akan halin munafiki da kuma halin waɗanda suka mayar da al'amarinsu ga Allah, halin munafiki wanda a zahiri ko a fatar baka yake nuna musuluncinsa, amma kuma a aikace yake yin wani abu daban, wanda Allah ya ce wa minan nas man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam. Sannan Allah ya faɗi halin mutanen ƙwarai waɗanda suka sadaukar da kansu gaba ɗaya ga Allah subhanahu wata'ala, suka sayar da rayuwarsu ga Allah subhanahu wata'ala. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. To sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya kirawo mu'minai ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, udkhulu fis silmi kaffa, ku shiga cikin as-silmu kafatan gaba ɗayansa. A nan Malamai sun yi magana akan, wato an samu sabanin ƙira'a ko ƙira'o'i dangane da kalmar as-silm. A ƙira'ar Nafi da Ibnu Kathir da Kisa'i da Abu Ja'far sun karanta ta da fathu sin, udkhulu fi salmi, kamar yadda suka karanta cikin Suratul Anfal, wa in janahu lis-salmi fajnah laha, da kuma ta cikin Suratul Qital, fala tahinu wa tad'u ila salmi wa antumul a'laun. Sun karanta ta da as-salmu bi fathi sin, cewa sinun din fatha ne. Sauran kuma qurra'ul ashara din sun karanta ta da kasr sin, udkhulu fi silmi, sun karanta nan da silmi, ku shiga cikin as-silmu. To menene as-silmu din? Wasu daga cikin malaman lugha suna cewa da as-silmu da as-salmu duk suna iya ɗaukan ma'anoni ɗaya, wato suna iya ba da ma'ana guda ɗaya. A ce as-silmu ana nufin musulunci, a ce as-silmu ana nufin sulhu, kamar yadda za a ce as-salmu ana nufin musulunci, a ce as-salmu ana nufin sulhu, kamar as-salam, wala taqulu liman alqa ilaykum as-salama. As-salam din shi ma suka ce yana iya ɗaukan duka waɗannan ma'anonin guda guda uku. To wasu suka ce as-salm ko as-silm, kamar yadda yake anan, ya ayyuhal ladzina amanu udkhulu fi silmi, as-silmu ana nufin al-islam, ana nufin ku shiga cikin addinin musulunci, wato ku rungumi dokokin addinin musulunci gaba ɗaya. Sun ce duka wato lugat ɗin guda uku, da as-salmu da as-silmu da as-salam, suna zuwa da ma'anar musuluncin. Sauraka anan ana nufin musulunci. Wannan ra'ayin an jingina shi zuwa ga Abdullahi dan Abbas da almajirin shi Mujahid da Qatada. Kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya jingina wa jumhur cewa yawancin malamai abinda suka fassara ita wannan ayar kenan, cewa anan as-silmu ana nufin shari'o'in addinin musuluncin. Abu Amr ibn al-Ala shi anan bai karanta shi, kira'arsa anan bisilmi ya karanta shi, sauran kuma ya karanta shi da as-salmu, kamar yadda yake cikin Suratul Qital da kuma Suratul Anfal. To me ake nufi da a shiga cikin as-salm, ko kuma me ake nufi da as-silmu din anan? Shin ana nufin musulunci ko kuma ana nufin sulhu? Da yawa daga cikin malamai sun ce abinda ake nufi anan musulunci, ana nufin shari'ar musulunci, kamar yadda muka ji Abdullahi dan Abbas da sauran almajiransa kamar Mujahid, kamar Qatada da Ikrima da Qatada, duk sun fassara shi da musulunci, cewa shara'ul Islam. To amma akwai waɗanda suka fassara shi da as-sulh, cewa ana nufin ku shiga cikin sulhu gaba ɗayan. Ibnu Ashur cikin tafsirinsa ya fi karkata zuwa ga wannan fassara ta cewa ana nufin a shiga cikin sulhu, don yana cewa ayoyin da suka gabata wanda muka karanta a baya, Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da a yaƙi mushrikai, waqatilul ladhina yuqatilunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Ce to Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya yi wannan umarni da a yaƙi mushrikai saboda abin da ya faru a Hudaybiya, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je zai yi umara, mushrikan Makka suka ce ba zai shiga ya umara ba. Har aka fara samun jita-jita, aka fara yada cewa an kashe Sayyidina Uthman lokacin da ya tafi domin ya gamsar da kafiran Makka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo da niyyar yaƙarsu ba, ya zo ne da niyyar umara. To da aka ga jinkirin bai zo ba, sai labari ya fara fita cewa an kashe shi. To a wannan lokacin an umarci musulmi cewa su yi shirin yaƙi, wanda har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi cappa da sahabbansa akan cewa ba za su ja da baya ba sai dai in duk su mutu. To daga baya kuma aka zo aka yi sulhul Hudaybiyya, aka yi sulhu inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yadda cewa zai koma, ba zai shiga Makka ba a wannan shekarar sai shekara ta gaba. Kuma aka samu aje yaƙi, aka yi sulhun dakatar da yaƙi tsakaninsa da mutanen Makka na tsawon shekara 10. To Allah ya yi mana magana, ya kawo wasu ayoyi da suka shafi wannan kamar da muka karanta a baya.
Musamman lokacin da muka zo tafsirin wa atimul hajja wal umrata lillah, cewa anan umarar da ake magana ita ce umarar da sahabbai suka je aka hana su shiga don lokacin ba a farlanta hajji ba. To a daidai wannan lokacin da aka yi sulhu, wasu daga cikin musulmi suna ga cewa a cikin sulhun nan akwai cutarwa, akwai wasu sharuɗa da aka yarda da su waɗanda suna ganin kamar musulmi sun cutu, kamar na cewa idan wanda ba musulmi ba ya zo ya yi hijira ya gudo daga wajen kafirai, daga Makka ya zo Madina, a mayar da shi. Amma afwan, idan wanda yake musulmi ya gudo daga wajen waɗanda ba musulmi ba, kafiran Makka, ya zo Madina, a mayar da shi. Amma idan musulmi ya yi ridda ya koma cikin kafirai, kan su dawo da shi. To musulmi suna ganin anan kamar an cuce su, su yaya nasu zai je a ce ba za a dawo da shi ba, amma su in nasu ya zo a mayar musu da shi. To da haka wasu suna ganin kamar akwai ƙasƙanci a cikin wannan sulhu. Har ma Sayyidina Umar yana cewa alasna alal haqq, yana bin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alasna alal haqq, alasna alal haqq wa aduwwuna alal batil, falimadha nu'ti ad-daniyata fi dinina. Yana cewa yanzu ashe ba mu muke kan gaskiya ba, makiyan mu kuma suna kan ƙarya, saboda mu muke yadda da wulakanci cikin al'amarin addinin mu? Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tausassa, yana nuna masa yayi haƙuri. To wannan damuwar ita ce ta sa Ubangiji subhanahu wata'ala yake kiransu cewa su shiga cikin sulhu gaba ɗaya, dukkan su su amince da sulhu, su miƙa wuya ga sulhu, kada su ja akan wannan. Wannan waɗanda suka fassara ayar da cewa sulhu ake nufi, su suka yi ƙoƙarin samar da munasaba tsakanin wannan ayar da kuma ayoyin da suka gabata wanda suka yi ishara zuwa ga sulhul Hudaybiyah, cewa Allah subhanahu wataala yana kiran muminai ne waɗanda ba su wato suka damu da wannan sulhu, suka ji cewa kamar an yi ba daidai ba, to su haƙura su yadda su shiga cikin wannan sulhu. To in muka fassara kuma as-silmu da cewa musulunci ake nufi, wanda kuma shine fassarar da tafi yawa a wurin malamai, sai mu ce to wannan magana ce da Ubangiji subhanahu wataala yake yi da dukkan musulmi a ko ina suke. Allah subhanahu wataala yana kiran su da cewa su rungumi addinin musulunci gaba ɗayansa, su riƙe shi dukansa. Ay udkhulu fi silmi, ay fi dinil islam wa shara'ihi, dukkan wasu abubuwa da suka zo na musulunci ku shiga. Kamar Ubangiji subhanahu wataala ya kira su da sunan imani, sannan kuma ya neme su da cewa su ƙara riƙe addinin su da suka yi imani da shi, sannan kuma ko menene aka zo musu da shi a cikin wannan addini kar su ja da shi. Wato sai ya zama kamar ƙara umartar su ake yi da cewa su kankame shi musulunci din, su riƙe shi wannan musulunci din, duk da tunda sun yi imani sun yi musulunta, to kaga ba za a ce su zo su musulunta ba, don ba za ka kira wanda ya musulunta ka ce ya sake zuwa ya musulunta ba. To tunda sun yi imani, udkhulu fi silmi yana nufin su riƙe musulunci sosai, su karɓi dukkan dokokin da suka zo na musulunci su yi aiki da shi, wato su tsaya su kafe su jajirce akan wannan addinin musulunci, kada wani abu ya sa su sake shi. Sai zama kira ne Ubangiji subhanahu wata'ala yake wa muminai kan cewa duk wani abin da ya zo na shari'ar musulunci, mutum ya haƙura da son zuciyarsa ya bi shi, ya riƙe musulunci kwansa da ƙwarƙwatarsa, kuma kar ya ɗauki wani abu daga cikin musulunci ya ce ya yarda da shi, wani abun kuma ya ce bai yarda da shi. Matuƙar dai musulunci ya zo da abu, to dole ne ka yarda da shi. Idan abin farilla ce ta ainihi a kanka, to sai ka yi ƙoƙarin ka aikata. Allah ya wajabta maka abin a karan kanka, ya ce wani abin wajibi ne akan kowa ya yi, to sai ka yi ƙoƙari ka ga ka yi wannan abin da aka wajabta maka, kakka yi sakaci. Idan abin ya zan fardu kifaya ne, wasu aka ɗorawa, in an ɗora su akan kowa, amma in wasu suka yi sun ɗauke ma wasu, to kai ma ka zama cikin shiri, in ta kama za ka yi ɗin za ka yi. Wato kada ka ji cewa to ai shikenan tunda wani ya ɗauke maka shikenan kai ba ruwanka da abin. A'a, ka zauna cikin shiri, ran da duk wannan da yake yi ya kasa, to kai ka cifi wannan abin ka ci gaba da yi. Idan kuma abin mustahabbi ne, to yi ƙoƙari Ka yi aikata abin don ka samu lada, ko da ko bai zama wajibi ba. Idan ma ba za ka iya aikatawa ba saboda abin ya fi ƙarfinka, to ka sa a ranka cewa in ka samu iko za ka aikata, wato ka yi kyakkyawan niyyar abin. Saboda haka a nan udkhulu fi silm ana nufin ka shiga musulunci, ka karɓi dukkan dokokin musulunci, sawa'un wanda za ka yi da wanda ba za ka iya ba, da wanda yake wajibi a kanka da wanda ba wajibi a kanka ba, ka yarda cewa musulunci ne. Wato abu ko da ba za ka yi shi ba, kada ka ji cewa ba ko ba ka san shi, ko ba naka ba ne, ko bai dangance ka ba. Matukar musulunci ne ka so shi, in wajibi ne ka yi, in ba wajibi ba ne to ka so ka yi don ka samu lada. Idan fardu kifaya ne, wani ya ɗauke maka, to ko dai ka zauna cikin shiri in ka samu, wato an ce wancan ya kauce kai ka yi, ko kuma ka shiga ka yi ka taya shi ka samu lada. Saboda haka duk wannan yana daga cikin shiga musulunci kafa. Wannan yana nuna cewa wato addinin musulunci wani abu ne a dunkule, ba a yi masa ayaga, ba za a yayyaga shi ba a ce an ɗau abu kaza amma abu kaza an aje shi. Saboda haka addinin musulunci ya ƙunshi aƙida, ya ƙunshi ibada, ya ƙunshi mu'amala, ya ƙunshi akhlaq, wato kyawawan ɗabi'u, ya ƙunshi zaman mutum shi kaɗai, alaƙar mutum da ubangijinsa, ya ƙunshi alaƙar mutum shi ga kan kankin kansa da iyalansa da mutanen garinsu da ƙasarsa da ƙasa da ƙasa. Duk waɗannan abubuwa suna cikin musulunci, babu wani abin da musulunci bai taɓa ba. To a ɗauki musulunci a haka a dunƙule, bai kamata a riƙa jin cewa a musulunci kawai in ka shigo masallaci ne kake musulmi, saboda haka za ka yi sallah kamar sauran musulmi, amma in ka fita kuma ka shiga kasuwa to kawai ka yi abin da ka samu ana yi a kasuwa, ba ruwanka da me Allah yake so, me Allah baya so, ba ruwanka da halal da haram kowanne. Ko kuma in kana masallaci kai mumini ne mai ibada, amma in ka shiga ofis to kuma duk abin da ka ga dama za ka yi, baka san halal da haram a nan gurin ba. An yi magana ka ce kaga mu nan ba maganan wannan muke ba, ka bari sai an je masallaci. A'a, ka sani cewa duk inda kake kai musulmi ne, kuma wannan musuluncin ana son ka riƙe shi. Ba wani lokacin da za a ce a yanzu musulunci, wato kana musulmi kuma ana buƙatar kai ayyukan musulunci, amma in aka jima kaɗan ko aka matsa can ba ruwan musulunci. Kamar yadda waɗanda suke ƙoƙarin su gamsar da al'umma cewa sha'anin siyasa ba addini a ciki. Sha'anin siyasa yana nufin shugabanci, shugabancin al'umma, jagorancin al'umma. Ya za a yi musulunci ya zo ya koyar da mutane, ya koyar da musulmi yadda zai shiga ban ɗaki ya biya buƙatarsa, yadda zai shiga ya bawali ko ya ba haya, amma kuma abin da ya shafi harkar rayuwa gaba ɗaya a ce ba ruwan musulunci a ciki. Kaga san hankali ba zai karɓa ba. Annabi ya koyar da kai har da yadda za ka yi tsuguno a ban ɗaki, amma kuma bai koya maka ba yadda za ka tafiyar da shugabancin al'umma. Kaga wannan ba ƙaramin suka ba ne ga addinin musulunci. Haka shi addinin musulunci addini ne wanda yake ya kewaye rayuwa gaba ɗaya, komai na rayuwa ya shiga ciki. Ce qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Saboda rayuwar bawa duka dole yayi ta yadda Allah subhanahu wataala ya tsara masa. Wannan ita ce ibadar. Zaka ce ibada shine bawa ya miƙa kansa ga Allah, ya kaskantar da kansa, ya bi Allah subhanahu wataala cikin umarninsa. Wannan shine ibada. Ibada ba ta takaita akan sallah ba. Sallah tana daga cikin manya-manyan rukunai na ibada, kusan ma ita ce mafi girma, amma kuma sauran abubuwa ma waɗanda Allah ya umarni a kansu ya yi hani ibada ce. Saboda haka duk wani abin da mutum zai yi, kamar yadda Abu Musa al-Ash'ari yake cewa inni ahtasibu qaumati kama ahtasibu naumati kama ahtasibu qaumati. Ina neman lada a bacci na kamar yadda nake neman lada a tsayuwar dare. Yadda na san in na tashi ina tsayuwar dare nake son Allah ya bani lada, haka nan in na kwanta bacci nake son Ubangiji ya rubuta min lada a cikin bacci na. Nabi yana cewa fi bud'i ahadikum sadaqa. Qalu ayati ahaduna shahwatahu fatakunu alayhi sadaqa? Qala ara'aytum law wada'aha fil haram akana alayhi wizr? Qalu na'am. Qala wa kadhalika idha wada'aha fil halal. Mutum ya zai kewa matarsa sadaka ce, zai samu lada. Duk wata gaba a jikin mutum idan yayi, Allah subhanahu wataala matuƙar yayi da kyakkyawar niyya, Ubangiji zai ba shi lada akai. Hatta Al-luqmatu tad'a fi imra'atika, kamar yadda manzo Allah ce, hatta lomar da zaka sa a bakin matarka, wato kana soyayya da matarka, ka ibi loma ka ce buɗe bakin ki sai ta so. To in ka yi da kyakkyawan niyya, wannan ma ibada ce. Saboda ka kyakkyawan niyya da halarto da Allah subhanahu wataala a cikin zuciya yana sanya a'malul mubahat, ayyukan da suke na mubahi, su koma taqarrub ila Allah, su koma kusanta ga Allah subhanahu wataala. To a ce duk wannan musulunci ne, amma aka zo batun yaya za a tafiyar da tattalin arzikin ƙasa, a ce wannan babu ruwan musulunci a ciki, ka san hankali ba zai karɓa ba. Musulmi sai dai ya ji kawai ya shiru, amma dai ba dan ya yadda ba. Ba na ji akwai wani musulmi da ya imani da Allah, ya yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam, ya yarda cewa alqur'ani shine littafin Allah subhanahu wataala da ya saukar domin ya gudanar da rayuwar ɗan adam gaba ɗaya, da zai yarda cewa sha'anin gwamnati daban, sha'anin kuma rayuwar mutum a masallaci daban, addini daban, sha'anin gwamnati daban. Wanda duk ya san musulunci ya san ba haka ba ne. Musulunci yana gudanar da rayuwar mutum ne ko ina yake. Saboda ko ina kake, kada ka manta kai musulmi ne. Kada ka ce a cikin wannan al'amari babu addini a ciki. Wannan maganar kuskure ce babba. In wasu can sun faɗa saboda watakila su tuntuni suka yi wa addinin nasu tawaye ko suka gurɓata shi, ko daman can addinin bai zo da abin da zai tafiyar da rayuwar ɗan adam ba, kai naka addinin ba haka yake ba. Naka addinin ya zo da abin da zai tafiyar da rayuwar ɗan adam, kuma rayuwarka gaba ɗaya a bayan ƙasa ibada ce ga Allah subhanahu wataala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To wannan shine udkhulu fi silmi, ay fi shara'i al-islami kaffa. Wannan a bisa tafsirin, wato fuska ta farko ta tafsirin wannan aya, cewa Allah subhanahu wataala yana magana da muminai, yana kuma umarta su da cewa su tsaya su jajirce akan wannan addini, su karɓe shi gaba ɗaya, kada su yi masa ayaga, kada su yarda da wani abu su ce nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd, mun yarda da wani sashi ko mun kafirce wani sashi. Akwai wanda suka ce wannan aya ta sauka ne akan munafukai, cewa munafukai ake kira a nan. To amma ya za a kira mu munafukai da ya ayyuhal ladzina amanu? Ya za a ce wa munafiki ya ayyuhal ladzina amanu? Suka ce eh, ana nufin ya ayyuhal ladzina amanu ay azharul imana bi lisanihi wa lam yadkhul al imanu fi qalbihi. Wanda ya bayyana imani a bakinsa, ya kai wanda ka bayyana imani a bakinka amma bai shiga zuciyarka ba, to ka shigo ka karɓi musulunci gaba ɗaya, kada ka bar wani abu ka ce baka yadda da shi ba. Wanda ce qalatul a'rabu amanna, to wannan amanna din da suka faɗa shi yasa aka ce ya ayyuhal ladzina amanu. Sun ce mun imani, to ku da ku ce kun imani, to ku karɓi musuluncin gaba ɗaya. To amma wannan fassara tana da abin nan rauni, saboda alqur'ani kakab duk inda aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, to mu'mini ake nufi. Babu inda aka yi amfani da ya ayyuhal ladzina amanu kuma ana nufin munafikai. Saura kaga a ce a nan munafiki ake nufi, wani abu ne wanda mai rauni ne ƙwarai da gaske. Ya ayyuhal ladzina amanu laqabi ne da Allah subhanahu wataala ya yi ma waɗanda suka bi Allah subhanahu wataala suka yi imani da shi. Akwai ƙauli na uku wanda aka rawaito daga Ikrima, yana cewa wannan ayar ta sauka ga wasu Yahudawa waɗanda suka musulunta, wani ɓangare na Yahudawa da suka musulunta, kamar Abdullahi bin Salam, kamar Sa'laba, da kuma Ibnu Yamin, da kuma irin su Asad da Usaid ‘ya'yan Ka'ab, da Sa'ya Ibnu Amr, da wasu dai daga cikin Yahudawan Madina da suka musulunta. Sai suka zo suna neman izinin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba su dama su riƙa hutun Asabar, kamar yadda yake cikin littafin su na Attaura, ko kuma yadda suka yake a cikin addinin su na hutu ranar Asabar, maimakon su fita su je aiki ko su fito cikin jama'a, a basu cikin ranar Asabar su huta, sannan kuma a basu su riƙa yin ƙiyamun laili da Attaura. To shine wannan aya ta sauka cewa to ku waɗannan da kuka yi imani daga cikin ahalil kitabi, ku sani shi musulunci gaba ɗaya ake rungumarsa, ba a rungumar wani abu a bar wani abu a ɗauko wani daban, a sai dai ku karɓe shi gaba ɗaya. To wannan ruwaya Ibnu Jarir tabari Ya kawo ta a cikin tafsirinsa. Hakanan Alwahidi a cikin Asbabun Nuzul ya kawo ta daga Ibnu Abbas, amma ruwaya ce mai rauni ƙwarai da gaske, bata tabbata ba. A cikinta akwai wani da ake kira Musa ibn Abdurrahman al-Thaqafi, wanda malamai sun tuhume shi da ƙarya, kamar Ibnu Hibban da waninsa, cewa maƙaryaci ne. Sannan rawin wanda ya ruwaito ruwaya daga wajensa shi ma kuma mai rauni ne, shine Abdul Ghani ibn Sa'id al-Thaqafi. Aka duba Al-Ujab fi Asbabin Nuzul, fi Asbabin Nuzul na Ibn Hajar al-Asqalani, ya yi magana akan wannan ruwaya. Saboda haka bai inganta ba cewa akwai wasu daga cikin ahlul kitabi da suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma suka je suna neman izini a ba su dama su dan raba kafa, su yi wani abu na addinin su da suka baro na Yahudanci, sannan kuma su yi musulunci. Wannan ba su tabbata ba. Shi yasa Ibnu Kathir da ya kawo wannan sai yake cewa wa fi zikri Abdullahi ibn Salam ma haula'i nazar. Ambatan Abdullahi bin Salam a cikin jerin gwanan waɗannan mutane, ya ce akwai abin dubawa. Iz yab'udu an yasta'dhina fi iqamati as-sabt, ya ce yana da wahala ƙwarai kamar mutum irin Abdullahi bin Salam ya zo yana neman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi izini yayi hutun Asabar, wa huwa ma'a tamami imanihi yatahaqqaqu naskhahu wa raf'ahu wa butlanahu. Tare da imaninsa da yake da ya cika, wato cikar imaninsa ya tabbatar da cewa wannan abu an goge shi kuma abu ne wanda yake ɓatacce, musulunci ya zo ya shafe shi. Wa ta'wid anhu bi a'yadil islam, musulunci ya zo da bukukuwa na musulunci waɗanda sun shafe wannan. Saboda haka Juma'a da Allah ya kawo musulmi, ya zaɓa musulmi, ita ce a makwafin waccan Asabar da Yahudawa suke hutu a cikinta. Saboda haka zai wahala a ce kamar mutum Abdullahi dan Salam ya zo yana tambayar a bashi izini ya yi wannan, ballantana kuma a ce yana neman izinin ya yi ƙiyamun laili da Attaura maimakon ya yi da Alƙur'ani. To duka ma ruwaya bata inganta ba, da Abdullahi bin Salam ɗin da ma wanda ba Abdullahi bin Salam ɗin ba, duk babu wani tabbacin akan cewa sun yi wannan. Akwai wata fassara ta daban da wasu suka yi ga wannan gaba ta ko kuma wannan kalma ta as-silm, udkhulu fi silmi. Akwai wanda suka ce as-silm a nan ana nufin sulhu, ana nufin, wato ana nufin zaman lafiya tsakanin musulmi, ana nufin zaman lafiya tsakanin musulmi. Allah subhanahu wata'ala ya kirawo muminai da cewa bayan kun siffanta da su da sifar imani, to ya kamata ku zauna da junanku lafiya, kada a samu wani yaƙi ya sake barkewa tsakaninku, kamar yadda aka sani yana faruwa a jahiliya kafin musulunci ya zo. Larabawa, a ƙabilun Larabawa a junansu ba sa zaman lafiya, waɗannan su tsokano waɗancan, waɗancan su tsokano waɗancan. Wanda aka gama baya tsokana, to alamar cewa baya da ƙarfi kenan, rago ne. Saboda haka ana yabon ƙabila da cewa ta tsokani wata faɗa kuma an yi ta fafatawa da ita. Saboda haka suna da wannan gaba a tsakaninsu, abu ne mai sauƙi yanzu nan kaga yaƙi ya ɓarke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same su a cikin wannan yanayi, ya zo ya samu a Madina kafin musulunci tsakanin Al'aus da Khazraj ba zaman lafiya, duk da gashi 'ya'yan baffanni ne, to 'ya'yan baffanni ne, amma duk da haka Yahudawa sun haɗa su rigima, sun haɗa su faɗa. Saboda haka suna ta kashe-kashe, su kuma Yahudawa suna ƙara kuɗancewa a dalilin faɗace-faɗacensu. Domin aka ce ana ta faɗace-faɗace, to wanda ba da shi ake faɗan ba ya fi morewa, saboda komai gurin shi za ku zo ku nema abinci, gun shi za ku zo ku saya, komai kuke so sai dai ku zo wajensa, dan shi yake cikin kwanciyar hankali, shi zai je nemo, shi zai zo kasa. Shi wannan yana ta tunanin ina zai samu makami ya ki dan uwansa. Saboda haka Yahudawa sun yi amfani da wannan damar, suka ƙara, wato ƙara azurta kansu, kuma suka ci gaba da ziga su Larabawa, suka yi ta faɗa a junansu, kamar da yadda muke gani yanzu yana faruwa. Suka suna zuga su ana ta faɗa, su kuma suna more wannan faɗan, za su sayar da makamansu, suna ta ba su da wani arzikin da ya wuce makaman. To aka ce ba a faɗa, ina za su kai su? Su can a da can shekarun baya can sun yi faɗace-faɗacen, sun ga irin azabar da suka sha, dan har yanzu jinin da suka zubar a junansu a yaƙin duniya na ɗaya da na biyu, har yanzu ba a zubar da kamarsa ba. Miliyoyin mutane ne suka mutu. Har yanzu faɗace-faɗacen da ake bai kai faɗan da aka yi a yaƙin duniya na farko da na biyu ba.
Saboda haka su sun yi yaƙe-yaƙen, sun san irin bala'in da suka gani da wahalar da suka shiga. Saboda yanzu suka koma suna zaune da junansu lafiya, da ɗaya za su tsokani ɗaya, ɗaya za ta yi haƙuri. To amma za su haɗa sauran mutane faɗa domin su kuma zo sayar musu da makamai su riƙa sace arzikin ƙasashensu. To abin da yake faruwa kenan. To saboda haka musulunci da ya zo ya haɗa kan Larabawa suka karɓi musulunci, sai wannan aya take cewa to ku zauna da junanku lafiya, gaba ɗayanku ku shiga cikin wato inuwar zaman lafiya, kada wani ya ce zai ƙara faɗa da wani. Allah subhanahu wataala ya gaya musu cewa ya musu wannan baiwar. Wazkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. A da can kuna gaba da juna, ba kwa ga miciji da juna. Allah subhanahu wataala ya zo ya haɗa tsakanin zukatanku. Wallazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Saboda Ubangiji ya haɗa zukatansu suka zama abu ɗaya. To suka ce to wannan shine abin da ake nufi da udkhulu fi silmi kaffa, su gaba ɗayansu su haɗu su zauna da junansu lafiya. Suka ce munasabar kawo wannan, wato masu wannan fassarar kenan, munasabar kawo wannan aya a nan shine a baya can ai Allah subhanahu wataala a cikin ayoyin hajji yayi maganar rushe wata al'ada ta jahiliya wacce idan an dawo daga Arfa aka zo Muzdalifa ko aka zo Mina sai a shiga kuma faɗar, wato kowa yana faɗar alfahari, yana alfahari da iyayensa da kakanninsa. Wa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. To da can kafin Allah ya musu wannan umarni, abin da suke yi shine su zauna su ta alfahari, kowa yana faɗar abin da iyayensa suka yi. To a irin nan ana iya samun rigima ta barki, domin wana iya taɓo wani abu da ya faru a baya, ya ce mu ne muka yi muku, kakanninmu suka yi muku, kakanninku kaza da kaza da kaza kaza, su kuma su fusata su ce wallahi ba ku isa ba. To kan ƙarshe sai hamiyatul jahiliya sai ta motsa. To aka ce to maimakon wannan ku riƙa ambatan Allah. To dan a ci gaba da rushe wannan sai wannan ayar ta zo. Wannan a fassarar da muke magana akan ta kenan. As-silm ana nufin al-musalama bainal muslimin, su zauna lafiya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam a hajjinsa ta ƙarshe cikin hudubarsa yake cewa la tarji'u ba'di kuffaran yadrib ba'dukum riqaba ba'd. Kada daga baya na ku koma kamar kafirai, sashin ku yana dukan wuyan sashi, wato kuna kashe sashi. To kamar wannan aya ta zo ne don ta ƙara shi cika shi bayanan da suka gabata da bayanan hukunce-hukunce da share wasu abubuwa na al'adar jahiliya, a tabbatar da wasu abubuwa da musulunci ya zo da shi. Kamar wannan wata ƙa'ida ce mai ƙarfi aka dasa ta zaman lafiya tsakanin musulmi. Wasu suka ce tana yiwa ma ta ɗauki har ila wata ma'ana. Udkhulu fi silmi ana nufin ku shiga wato cikin zaman lafiya tare da Ubangiji subhanahu wata'ala, zaman lafiya da Allah subhanahu wata'ala, as-silmu ma Allah, ku zauna da Allah lafiya. Ya za ka zauna da Allah lafiya? Shine ka bi umarninsa, ka guji haninsa. Wato kamar sabawa Allah subhanahu wata'ala kamar tsokanar Allah ne da yaƙi. An ga akwai inda Allah subhanahu wata'ala ya kirawo ya nuna sabansa, wani nau'i na sabansa yaƙi ne da shi. Fa lam taf'alu fa'zanu bi Allah wa rasulihi. Lokacin da Allah yake magana akan riba, to in har kuka ƙi na riba, to shikenan ku fito ku shelanta yaƙi da Allah. Innama jazaa'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan. Aka kirawo wato barna a bayan ƙasa da tare hanya a yi fashi da sauran ayyukan ta'addanci, Allah ya kira shi yaƙi da Allah da manzansa. To kaga ashe biyayya ga Allah da subhanahu wata'ala da bin umarninsa zaman lafiya ne da shi, saba masa yaƙi ne da shi. To a nan Ubangiji yana cewa ku zauna da Allah subhanahu wata'ala lafiya, wanda kuma duk ya ce zai saba Allah to ya tsokano Ubangiji subhanahu wata'ala ne da yaƙi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi qudsi Allah yake cewa man ada li waliyan faqad azantuhu bil harb. Wanda duk ya ja da ya nuna kiyayya ga masoyina, to Ya shelanta, na shelanta masa yaƙi, wato ya fito a kara. To wasu sun ce as-silmu ana nufin zaman lafiya da Allah subhanahu wataala. To idan muka ce as-silm, ana nufin a shiga musulunci gaba ɗaya, kamar yadda jumhur suka fassara ayar. Kusan duk abubuwan da aka zo aka faɗa a baya duk za su shiga ciki, saboda in ka ce a shiga musulunci gaba ɗayansa, a karɓi shari'unsa duka, wannan yana nuna cewa duk wani abin da musulunci ya zo da shi, daga ciki akwai zaman lafiya tsakanin musulmi da musulmi. Wannan dama yana cikin shari'ul Islam, saboda ka karɓe shi. A ciki akwai bin dokokin Allah da biyayya ga Allah da kaucewa saban Allah, don yana cikin shari'o'in musulunci. Saboda ka bin fassara ayar da cewa ana nufin a shiga musulunci gaba ɗaya, za ta ƙunshi duka wasu fuskoki da za a faɗa na fassarar ayar. Saboda ka idkhulu fi silmi ana nufin fi shara'i'il Islam kafatan. To kafatan ɗin nan hal ne na me? Hal ne na shi umarnin da aka yi musu na as-silm ɗin, adkhulu fi silmi fi fil islam, fi jami'i shara'i'il Islam, ana nufin ku shiga dukkan shari'o'in musulunci, ku rungume su. Ko kuma kafatan ɗin nan hal ne na su na shi fa'il na udkhulu, wato udkhulu fi silmi fil islam jami'ukum, ana nufin kullukum, dukkan ku ku shiga musulunci. Haka ake nufi, ko ana nufin ku shiga musulunci, ku karɓi musulunci dukansa? To magana biyu ce. Wasu sun ce ana nufin ku karɓi musulunci dukansa, wasu suka ce ana nufin ku duka ku karɓi musulunci. Fassarar farko da muka yi shi ana nufin ku karɓi musulunci gaba ɗayansa. Saboda ka kafatan a nan ana nufin kafata shari'atul islamiyya, jami'i shari'il Islam, ku karɓi duk abin da yake shari'ar musulunci. Mun faɗi abin da ake nufi da ka karɓa shine ka yarda cewa shari'ar Allah ce, sawa'un ta wajaba akan ka ko bata wajaba akan ka ba, ka ji cewa shari'ar Allah ce, sawa'un kana daga cikin masu iko su yi ko baka cikin masu iko su yi. Dan karɓar shari'ar Allah ba yana nufin cewa kana da iko ka yi ta ba. Akwai abin da dole ka karɓe shi a matsayin shari'ar Allah, amma baka da ikon da za ka yi. Zakka shari'ar Allah ce ko ba shari'ar Allah ba ce? Ka yadda da ita ko baka yadda ba? Ka yadda da ita, amma ba sai in kana da abin da za ka yi zakkar za ka yi ba. Wanda ba shi da shi ai kaga ba yadda zai yi, amma dole ne yadda cewa zakka rukuni ne daga cikin rukunin musulunci. In ya ki yadda da wannan, ko ba ya da ko kwabo, ko ba ya da ko kwabo, me hukuncin sa? Ce ba ya da ko kwabo, ya ce shi bai yadda da zakka ba, to ya kafirta, amma ya karyata wani rukuni daga cikin rukunin musulunci. Kaga dai ba ya da yadda, ba ya da ikon yin zakkar, ko ba ya da ikon zuwa hajji, ya ce amma shi wannan hajjin da ake zuwa shi kawai na gabata lokaci ake, ya za a ce za a yi wani biya kuɗi a je a ta yawace yawace a haunan a sauka a yi waye. Ya faɗa ka ya kafarta ko da ba ya da ko kwabo. Saboda ka abin da ake so ka yadda ko ba za ka iya yi ba. Idan wanda za ka iya yi ne an wajabta maka ka yi, idan wanda ba za ka iya yi ba ne ka zauna da shirin duk sanda ka samu dama fa za ka yi. In ma farul kifaya ne kamar yadda muka faɗa, ka zauna da shirin in wani ya kasa kai za ka yi, ko kuma ma ka taya shi, duk da bai zama wajibi a kanka ba, ka taya shi ku yi tare. Kamar kiran sallah ɗin fardu kifaya ne, dole ne a sami masu kiran sallah, dole ne a samu. In duka aka daina kiran sallah a masallacin nan, duk wani wanda yake da alaka da masallacin nan yana cikin zunubi. Inda a ce ladanai za su yi yajin aiki yanzu su ce su sun kiran sallah, to duk wani wanda yake da alaka da masallacin nan to yana cikin zunubi sai sun dawo. Amma in suna yi, wani ya san cewa ƙwararre ne a kiran sallah ya zo taya su, bai yi laifi ba. To sauraka akwai abin da farin kifaya ne, wasu suna ɗauke maka, amma dole ka yarda cewa wannan abin musulunci ne. In ranar da duk ba zai iya ba, kai za ka yi. Sannan akwai abin da ba wajibi ba ne, mustahabbi ne, ba a tilasta ka ka yi shi ba, amma kada ka ƙi abin ko da bai zama wajibi ba. Kamar misali mu ce azumin Litinin da Alhamis, kamar a yi azumin ayyamul bid, kamar sallolin nafilfilu, ba su zama wajibi ba, amma kada ka ji haushin wanda yake yi. Wani za ka ga shi ba zai yi ba, amma kuma yana jin haushin wani yana yi. To kaga wannan bai shiga musu. To haka aka ce kafatan, ana nufin duk abin da musulunci ya zo da shi ka miƙa wuya. Za ka ji an ce udkhulu fi silmi kaffa, A shiga musulunci duka, ka ce to ya za in shiga duka komai a musulunci, a ce ni da ruwana a ciki. A'a, ana nufin da ruwanka ta fuskar ka yadda cewa musulunci wannan da ruwanka. In baka sani ba to wani abu ne daban, amma duk da ka sani to wannan da ruwan naka a ciki. In kuma aka ce udkhulu fi silmi kafa, ana nufin kullukum jami'ukum, dukkan ku ku shiga musulunci. Wanda wasu sun faɗi wannan ra'ayin cewa ana nufin kafa ɗin nan halin ne min ad-dakhilin, ay udkhulu fi silmi jami'ukum ko kullukum, dukkaninku ku shiga musulunci. Amma maganar farko ita ce sahihiya, ita ce sahihiya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wannan shine yafi inganci, domin insan la yu'maru bi fi'li ghairihi, kamar da yake cewa la yu'maru bi fi'li ghairihi wa inma yu'maru bima yaqdiru alayh. Ba a cewa an umarce ka da aikin wani, sai dai a umarce ka da abin da kai zaka iya. Allah ya ce udkhulu, ku shiga ku dukanku, an yi muku wannan magana. Amma da aka ce kafa, idan aka ce ana nufin gaba ɗayan ku ku tattara ku shiga musulunci, kaga kamar umarni ne aka bayar muku da cewa dukkaninku a dunkule ku je ku shiga musulunci. Kenan idan wasu suka ƙi shiga, shikenan kai ma ba zai ka shiga ba, tunda cewa aka yi tare za ku shiga. Musulunci bai ba wani ba wanda ya taɓa wannan fahimtar a ce ana nufin tare da cewa aqimus salata wa atuz zakka, ce ku yi sallah, ku tsayar da sallah, ku ba da zakka. Ai ba ana nufin cewa idan mutane suka ƙi yin sallah kai kakkai ba, tunda ai cewa aka yi mi tare. Ai la cewa aqimu ba cewa ni kadai ba, ku tashi mi sallah, suka kiya, ce ai kuma cewa aka yi mu duka. A'a, kai dai an umarce ka kai kai wannan umarnin an yi muku ku duka, amma kowa umarnin shi kadai ya shafa. Saboda ka kai ka je ka yi, ba wai sai wani yayi ba sannan za ka yi. Inda an ce udkhulu fi silmi mujtami'in, ana nufin gaba ɗayan ku ku dunkule ku shiga musulunci. To wannan yana nuna kenan ba za a shiga musulunci ba sai an haɗu duka sannan a shige shi, wanda kuma ba wannan ne shine muradi ba. Ibn Taymiyyah yana cewa la yaqulu bihi muslim. Saboda haka ya fi rinjayar da fassara ta farko, wanda shine abin nan zaɓin almajirinsa Ibn Kathir, shi wa sahihul awwal, cewa wannan fassara ta farko ita ce ingantacciya, ana nufin mutane su shiga addinin musulunci gaba ɗayansa, wato su riƙe shari'o'i da dokoki na addinin musulunci gaba ɗaya. Sannan Allah ce wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi hanyoyin shaydan, kada ku bi sawun shaydan. Al khutuwat jam'u khutwa, shine inda mutum ke ɗora kafarsa. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala a baya umarce su da su shiga musulunci su rungume shi gaba ɗaya. To kamar Ubangiji subhanahu wata'ala a nan yana hana su kuma su bi duk wani abin da zai zama ya zama cikas ne wajen cika wancan umarni. Duk sanda za a bi hanyar shaidan to za a bar hanyar Allah ne. Hanyar Allah subhanahu wata'ala daban, hanyar shaidan daban. Idan aka bi hanyar Allah to an bar hanyar shaidan, amma duk sanda aka bi hanyar shaidan to an bar hanyar Allah. To Allah subhanahu wata'ala yana umartar bayansa da su bi hanyarsa, sai kuma ya hana su su bi hanyar shaidan, domin hanyar shaidan tana kange su daga bin hanyar Allah subhanahu wata'ala. Ko dai su bauta wa Allah subhanahu wata'ala shi kadai, ko su bauta wa shaidan. Yayin da mutum ya zaɓi bautar Allah shi kadai to ya bar bautar shaidan. Yayin da mutum ya zaɓi wato bauta wa son zuciyarsa to ya bauta wa shaidan ne. Alam a'had ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Hanyar Allah madaidaiciya shine a bauta masa. Idan aka saki hanyar Allah madaidaiciya to an kama hanyar shaidan. Saboda haka duk wani abin da Allah subhanahu wataala ya yi umarni da shi, ya shar'anta shi, to kishiyarsa hanyar shaidan ne. Abinda wannan hani yake nunawa kenan. Duk wani abin da Allah ya shar'anta shi, ya ce ga yadda za a yi kaza, ga yadda za a yi kaza, sai aka ɗauko kishiyar wannan abin, to an ɗauko hanyar shaidan. Daman abun guda biyu ne, ko dai hanyar Allah, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura wa hadainahu najdain. Hanyoyin guda biyu ne dama. In baka bi ta Allah ba to zaka bi ta shaidan. To Allah ce wala tattabi'u khutuwati shaitan. A baya can wannan aya, irin wannan aya ta gabata da muka yi maganar khutuwatu shaitan, cewa wannan aya tana nuna duk wani abin da aka jingina shi zuwa ga shaitan to yana nuna haramcinsa, ko ba a ce haramun bane. In aka ce shaidan yake kaza, To daidai yake da a ce haramun ne ka yi, kama ce kada ku tafi da takalmi ɗaya, shaidan ne yake tafiya da takalmi ɗaya. To wannan yana nuna maka tafiya da takalmi ɗaya mai haramun ne. Ka hadisin babu kalmar haram. Kada ka ci da hagunka, la ta'kulu bi shimali fa inna shaytana ya'kulu bi shimali. Kar ka ci da hagu, shaidan ne yake ci da hagu. Wannan yana nuna me? Haramun ne. Saka duk abin da aka jingina shi zuwa ga shaidan alama ce da take nuna dalili ne da yake nuna haramcinsa, saboda kishiyar abin da Allah subhanahu wataala ya umarni ne da shi. Saboda haka duk wani waswasi da zai zo wa ɗan adam dangane da wani abu da Ubangiji subhanahu wataala ya shar'anta, to wannan shi ma min khutuwati shaitan. Abu Allah subhanahu wataala ya shar'anta shi alqur'ani ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta shi, sannan mutum ya riƙa jin wani kaikayi a ransa, anya ko abin nan mutum zai iya yi kuwa, kai ni abin nan bai mun ba. To wannan khutuwatu shaitan ne, hanyoyin shaitan ne, domin ya kishiyanci abin da Allah subhanahu wataala ya yi umarni da shi a baya. Sai kuma Allah subhanahu wataala ce fala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Lalle shi shaitan maƙiyi ne mai bayyana ƙiyayya gare ku. Wato shaitan tun a farko bai ɓoye ƙiyayyarsa ga ɗan adam ba. Tun halittar Annabi Adam alaihi salam, kamar yadda ya zo a hadisi, lokacin da Allah subhanahu wataala ya halicci Annabi Adam alaihi salam yana taɓansa kafin a hura masa rai, shaidan ya riƙa zagaya shi yana kwankwasa shi, yaga yana da baki yana da farji, ya ce to wannan za a samu fitina a nan. Tun daga ganin ya Allah ya bashi baki, ya ce to wannan yana da jauf, yana da ciki, to za a samu matsala. Saboda haka tun a lokacin ya kulla wata mummunan niyya game da Annabi Adam, tun lokacin ma ba a fara umarta sai masa sujada ba. To sai kuma kwatsam aka zo aka ce masa yayi sujada. To anan ya ƙara fitowa gaban Allah ya nuna cewa shi ba zai yi ba, cewa ya za a yi sujada ga Annabi Adam bayan shi ya fi shi. Ma mana'aka alla tasjuda idh amartu, qala ana khairun min khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. To daga nan Allah subhanahu wataala ya gaya wa Annabi Adam, inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakum min aljannati fatashqa. Allah ya nuna Adam alayhi salam to wannan makiyinka ne da kai da matarka, kar ku yadda ya fitar da ku daga aljanna. Wannan lokacin da aka shigar da su aljanna, yayi yadda yayi ya fito da Annabi Adam alayhi salam da shi da Hawwa. Allah subhanahu wataala ya gaya wa ɗan Adam gaba ɗaya cewa annabi ya gaya wa ‘yan Adam gaba ɗaya cewa shaiɗan maƙiyinsu ne da shi da zurriyarsa gaba ɗaya. Afatattakhidunahu wa zurriyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimin badala. Allah ya gaya wa mutane cewa da shi da zurriyarsa gaba ɗaya maƙiyi ne na namu, domin ya alkawarin cewa ba zai ƙyale zurriyar Annabi Adam alayhi salam sai ya halaka ta. Ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawm al-qiyamati la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. To shedan tun sanda ya bayyana ya fara gabarsa da Annabi Adam alayhi salam bai ɓoye ba, kuma Allah ya ta gaya mana alqur'ani cewa shedan makiyinmu ne. Saboda haka shedan bai bayyana kiyayyarsa ne, wanda yake ɓoye kiyayyarsa shine wanda zaka sha wahala wajen ka iya kauce masa, don baka san shi ba, bai bayyana ƙiyayya. Amma wanda ya bayyana ƙiyayyarsa shi wannan in ka ga dama zaka kauce wa, in ka fada cikin tarkonsa kai ka ga dama. Shi yasa annabawa suka zo suka yi bayanin hanyoyin shaidan, suka yi bayanin abin da shaidan yake ƙoƙarin umartar mutane da shi na bautar wani Allah. Wanda ya ga dama ya bi su to ya kauce wa fitinar shaidan, wanda kuma ya ƙi bin su to wannan kuma ya fada cikin tarkon shaidan. Allah subhanahu wata'ala ya ce fa in zalaltum, ka karanta? Fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinat. To fa idan kuka zame, azzalal shine mutum ya zame, kafarsa ta zame, yana tafiya kafarsa ta zame sai ya faɗi. Idan aka duba a can baya Allah subhanahu wataala ya ce wala tattabi'u khutuwat. Khutuwat shine taku, taku bayan taku, taku bayan taku akan hanya ake yin sa. To a cikin hanyar shedan cike take da abin da zai ja ka talalabiya, za ta ja ka ka faɗi. Saboda haka in har kuka bi to za ku zame. To shine anan maganar zamiya din da gargaɗin Allah subhanahu wataala game da wanda zai bi hanyar shedan ya zame. Fa in zalaltum, in kuka zame, Kuka bi hanyar shaidan, kuma da kun bi hanyar shaidan zamewa za ku yi. To in har kuka bi kuka zame, min ba'di ma ja'atkumul bayyinat, bayan hujjoji bayyanannu sun zo muku. Hujjoji bayyanannu, Allah ya aiko annabawa sun isar da saƙon da Allah subhanahu wataala ya aiko su da shi, waɗanda suka zo bayan su sahabbai da tabi'ai da sauran malamai sun isar da wannan saƙo. To wannan bayan wannan bayani ya zo wa mutum, sannan sai ya zaɓi ya bi hanyar shaidan. To Allah ce fa'lamu anna Allah azizun hakim. To ku sani fa lalle Allah ga garabadau ne, mabuwayi ne mai hikima. Wato ku sani cewa Ubangiji subhanahu wataala mai iko ne akan ku, ba za ku iya kuɓuce masa ba. Uƙubarsa tana da tsanani, ba za ku iya kuɓuce masa ba. Al-aziz shine wanda yake da iko ya intikami, in an yi masa abu yana iya da ikon ya yi ma wanda ya masa laifi uquba. Kuma mai hikima ne, hikimarsa tana nufin ya ajiye komai a mahallinsa. Saboda haka wanda ya bi hanyar Allah da wanda ya bi hanyar shaidan ba za su taɓa zama daidai ba. Kowanne sai a masa sakayya daidai da aikinsa. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kayfa tahkumun. Haka Allah ba zai taɓa daidaita su ba, don yana da hikima. To in kuka zame kuka bi hanyar shaidan, to ku sani Allah mabuwayi ne mai hikima, ma'ana yana da iko ya kama ku. In kuma ya kama ku, to hikimarsa za ta hukunta ya muku uquba, domin ba zai muku sakayyar waɗanda suka bi hanyarsa ba. A nan da Allah ya ce min ba'di ma ja'atkumul bayyinat, yana nuna cewa idan mutum ya yi laifi bisa rashin sani da jahilci, to ba a kama shi da wannan sai bayan an masa bayani. Ma kana Allahu li yudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Sai Allah ya wa mutane bayani, sannan ake kama wa mutane da laifi cewa to yanzu sun karya dokar da aka kafa musu kuma aka sanar da su. Amma ba a sanar da mutum ba, ko kuma an sanar amma shi bai san abin da aka sanar din ba, sai ya keta wannan doka, to ba a kama shi da ita. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa man yushaqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, sannan ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Ce min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi. Haka wannan sharadi ne na kama mutum da laifi ko yanke masa wani hukunci, sawa'un abin da ya shafi kafirci ne ko munafici ne ko bid'a ce ko menene. Kafin ka ce mutum ya zama kafiri dan ya aikata kafirci, sai bayan ka masa bayanin abin nan kafirci ne, ya yarda kafirci ne kuma ya ci gaba da yi, to kaga ya zaɓi kafircin kenan. Amma in yana yi shi a zatansa ba kafirci yake ba, wataƙila yana zaton ma san manzon Allah ne, yana zaton biyayya ce ga Allah, to ba za ka kafirta shi ba, sai ka yi ƙoƙarin ka sanar da shi, ka ganar da shi har ya gane. To haka wannan ita shine sharuɗan da malamai suke faɗa na cewa ba duka wanda zai faɗa cikin wani laifi ba ne ake masa hukunci da wannan mai laifin, sai idan ya sani ya fahimta, sannan kuma ya doge akan abin da aka hana shi, to wannan kuma shi ya zaɓi abin, don haka ba kai ne mai masa hukunci ba, shi ya wa kansa hukunci. To shine Allah ce fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinat fa'lamu anna Allaha azizun hakim. Cewa Allah wato aziz gagara ba daune mai hikima. Akwai wani yana karatu sai ya karanta ayar, maimakon ya ce azizun hakim sai ce fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Sai wani ba kauye, balarabe ba kauye yana zaune, sai ya ji, sai ya ce kai, wannan mai hikima ba zai faɗi wannan maganar ba. Ya ce fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkum al-bayyinat fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Ya ce ba zai yiwu a faɗi zamewa ba kuma sannan a kawo gafara, kamar ana zigawa kenan. Ce in kuka zame Allah zai gafarta muku, ma'ana ku je ku yi ta zamewa. Ya ce a ba zai yiwu ba. Abin nan Kashaf ya kawo na Ibn Atiyya a cikin tafsirinsa ya kawo ta, ya jingina wa Ka'ab al-Ahbar. Akwai Sam'ani a cikin tafsirinsa As-Sam'ani ya kawo daga Al-Asma'i. Al-Asma'i ya karanta, ya ce na karanta faɗar Allah was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah, sai ce wallahu ghafurur rahim. A kusa da shi akwai wani balarabe daga ƙauye, sai ce maganar wace waye wannan kake karanta? Asma'i ya ce maganar Allah nake karanta. Sai ce ba maganar Allah kake karanta ba. Ya ce sai na tsaya can sai na tuno ai ba daidai na karanta ƙarshen ayar ba. Ce wallahu ghafurur rahim wallahu azizun hakim ne. Sai ya ce eh wallahu azizun hakim. Sai ya ce eh kai daidai.
Ya ce to wannan ita ce maganar Allah. Sai ya ce da wannan bakwai, daman kai mahaddaci ne, ka sa alqur'ani ne? Ya ce a'a, shi bai ba mahaddaci ba ne. Ce to ya kai ka gane na yi kuskure? Ya ce da shi azza fa hakama fa qata'a, walau ghafara wa rahima lama qata'a. Allah ya yi buwaya, ya nuna buwayarsa, da aka yanke hukunci ya datse wa barawo hannu. Amma da a ce gafara yayi da rahama, to da ba zai datse masa hannu ba. Wanda ya gafarta ya jin kai, kuma maganar faqata wa aydihum ai bata taso ba. Yace to wannan na fahimci cewa yadda ka zubo maganar ba za ta yi ta zama maganar Allah wanda yake gwani mai hikima cikin lamuransa ba. Ana cewa lokaci yayi, za mu tsaya nan. Abin da muka faɗa daidai. To masha Allah, muna da babban bako, Dr. Muhammadu Mansur Ibrahim Sokoto, ya ziyarce mu a wannan majalisi. Don haka za mu ɗan bashi mintuna, domin na san dai koyaushe an saba saurarensa, to amma da yana da kyau a saurare yanzu wani sako ya zo mana da shi.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن سلك سبيلهم واهتدى بهداهم إلى يوم الدين. إخوانا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hakika daidai da nake ciki da farin ciki a raina na haɗuwa da ku a wannan masallaci, daidai haka kuma zuciyata take kaɗawa. Ba sai na faɗa ba, kun san dalilan. Dakta abokina ne. Ko shekaran jiya an tambaye ni game da shi a Abuja, na yi bayani nan, tunda yana nan ba zan yi ba, amma yana cikin nake fargaban yi magana a gabansu. Sa'an nan duk lokacin da na shigo wannan masallaci, kun san abu na farko da nake fara tunawa. So ina tare da farin ciki da ganin wannan al'umma da take taruwa domin kwankwadar karatu na sunna da rijiyar ilimi. Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Allah ya sa karatun da ake zama hujja a gare mu. Gaskiyar magana, na so in har sai na ce wani abu, ya zanto na da suke karatu mai yawa yadda zan iya cewa wani abu a cikinsa. To amma direba na ya samu matsalan gyaran mota, da aka kusan minti 5 na ƙarshe ko 7 kawai na samu. So ba abin da zan ce a cikin karatu illa in ce Allah ya sa a yi aiki da shi. Nasiha ta gare mu gaba ɗaya ita ce yadda muke da'awar sunna a aqida, muke da'awar sunna a kira da manhaji, mu yi ƙoƙari mu ɗabbaka sunna ga rayuwarmu. Manhajinmu shine al'ilmu wal amal, ilimi da aiki da shi. To alhamdulillah, yanzu ba a bar mu a baya wajen neman ilimin ba. Gwargwado irin wannan majalisi a ko'ina a ƙasar nan akwai su. Sannan kuma ba a rana ɗaya ba. A yau ɗin nan ma ƙila za ka tarar da akwai wasu majalisan daban wanda wasu 'yan uwa kuma suna can suna ɗaukar karatu. To amma matsalan ita ce ilimin ya rikide ya zama rayuwarmu. Mu yi ƙoƙari ya zama muna aiki da abin da muka karanta, muna aiki da abin da muka ƙudurta. Rayuwarmu fai da ɓoye, ciki da waje, da zamo daidai da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai adabu ahli sunna wanda yana da kyau mu rinka karatu su. Kun ga Sheikhul Islam Abul Abbas rahimahullah, lokacin da ya wasatiyya ya koro babin sifat ne, amma a ƙarshe sai da kawo sifofi na ahlus sunna, na barin jayayya da gardandami, na haɗuwar kansu, na ƙaunar junansu, na sifaituwa da ɗabi'u na girma waɗanda annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Don haka yadda muke darajanta junanmu, yadda muke girmama malamanmu, yadda muke mu'amala da iyalanmu, yadda muke tarbiyyar 'ya'yanmu, yadda muke mu'amala da kasuwancinmu, yadda muke hulɗayya ta aikin gwamnati ko kwangila da dukkan rayuwarmu gaba ɗaya, ya kamata ya zama muna aiki da abin da muke karantawa. Da wannan ne ake samar da al'umma wadda take cancanta shugabanci na gari. Duk yadda kuke ganin muna zargin shugabanninmu, muna ganin laifinsu, suna zalunci, suna sata, suna kau da kai daga aikin da ya wajaba a kansu, ba su kula da tsaro, ba su kula da wannan, akwai namu laifin a ciki. Inda za mu zamo al'umma ta ƙwarai, to kamar da aka ce kamata kunu yi wallah alaikum.
Haka fatan da nake, karatun da muke yi, mu yi ƙoƙari mu yi aiki da shi, mu ɗabbaƙa shi ga rayuwarmu, mu daure mu zamo masu tsoron Allah, masu son Allah, masu aiki da umarnin Allah, masu kauce mahanin Allah. Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Allah ya sa karatun da muke zama hujja a gare mu. Allah ya yi ma ƙarshen rayuwarmu ya zamo ƙarshe na ƙwarai, ya sa mu cika da kalmar tauhidi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka wa ala abdi wa rasuli Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Muna godiya matuƙa da gaske da wannan
Dan Allah, dan Allah ku yi haƙuri.
takaitaccen bayani, amma cike da darussa da yawa. Duk da cewa ɗan uwa Dr. Mansur ya ce bai halarci farkon karatun ba, to amma sai ya kasance abin da ya faɗa kamar ya halarci farkon karatun. Da farkon abin da muka yi magana, ya ayyuhal ladina amanu dkhulu fi silmi kafa, kusan shi ma kusan ta'liqin nasa sai ya zama Allah subhanahu wataala ya bashi wata karama ya abin nan.
Karama.
Babban abin da yake bani sha'awa tare da uwa Dr. Mansur, tawalu'unsa. Yana da tawalu'u. In ya shiga cikin ɗalibansa sai ka cewa shi ma kamar daidai da ke da su a ɗalibta, tare da cewa malami ne wanda ake amfana da shi faɗin ƙasar nan da ma ƙasashen maƙota. Muna fatan yadda Allah subhanahu wataala ya kawo shi nan garin lafiya, ya mai da shi gida lafiya. Ubangiji ya sanya masa wannan ƙoƙari nashi da yake yi a nan da sauran wasu wurare a cikin mizanin ayyukansa na alkhairi. Ubangiji ya yi wa rayuwarsa albarka da ta zurriyarsa gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.